Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo namu. A wannan bidiyo namu na yau za mu yi muku bayani game da yadda ake settings, wato saite-saite da ake yi a cikin application da muke ta bayani a kai, wato MetaTrader 4. Da farko dai idan muka buɗe wannan application, ga shi nan kamar yadda muka saba, dama mun yi bayani waɗannan abubuwan na ƙasa, ga su nan guda shida na ƙasa, mun yi bayani a kansu. So again akwai su a cikin settings, to amma ba su za mu yi bayani ba yanzu, abin da ya shafi settings muke so za mu yi bayani. To akwai abun nan na sama, ga shi nan ɗigo-ɗigo guda uku a can daga hannun hagunka na sama. To nan za mu taɓa. Ga shi nan zai kawo mu nan wajen manage account, ga quote nan mun yi bayani, ga chart, ga trade, ga history, ga mailbox, ga news, ga economic calendar, sannan ga message, ga kuma traders community. So muna so za mu yi bayani ne akan settings. Ga shi nan shine na ukun ƙarshe, sai mu shiga settings. Yauwa, da mun shiga settings ga shi nan zai kawo mu kamar haka. Ga shi nan na farko quote. Shi wannan quote idan muka yi ticking ɗinsa shine zai nuna mana quote, a cikin quote ɗinmu zai nuna mana spread, zai nuna mana time data, zai nuna mana high price da kuma low price da kuma yadda wannan ɗin suke. So bari mu shiga cikin quote ɗin mu ga, shine wannan na farko in ba ku manta ba da muka yi bayani akan yadda ake installing, ga shi nan a ƙasa daga hannun hagunmu na ƙasa shine na farko, ga shi nan wani arrow guda biyu, ga shi nan muka taɓa shi. So nan shine quote. So wannan quote ɗin ga shi nan yana nuna mana ga currency pairs ɗinmu, sannan ga low price, ga high price, sannan a ƙasan currency pairs ɗinmu ga spread. So a cikin settings yanzu maganar da muka gama yi shine in kai ticking ɗin wannan ɗan box ɗin shine zai baka damar ka ga waɗannan abubuwa. Yanzu bari mu koma wajen settings ɗin ku gani, mu cire wannan tick ɗin ku ga abin da zai zama. So ga shi nan mun shigo wajen settings, mun cire wannan tick ɗin na farko, bari mu koma quote ɗin. Kun ga yadda ya zama. Kawai sai ya nuna mana daga currency pairs ɗinmu sai price ɗinmu na bid and ask. So babu wannan low price ba high price, sannan kuma babu spread. So wannan tick ɗin da muka cire shine yasa suka fita. Bari ku ga mu koma, ga shi nan in muka yi ticking ɗinsa muka dawo quote, kun ga gashi nan yadda ya dawo, duk sun dawo. To za mu koma settings mu ci gaba da abu na gaba. Sai kuma order sound. Shi kuma order sound shine idan kai order zai ƙara. Shine order sound. Idan ba ka son in kai order ta yi ƙara sai ka zo nan sai ka yi on ticking ɗinsa. Shikenan in kai order ko in ka fita daga order ko kuma in wani notification ya shigo na order da kai ba zai ma ƙara ba. To shine wannan ake sawa. Sai kuma line chart, line type kai. Shi kuma line type ɗin nan shine zai nuna ma wanne irin chart kake so ya zama a window ɗinka. Bar chart kake so ko candlestick kake so ko line chart kake so. So su ma bari mu gwada kowanne a cikinsu. A misali sai muka ɗau wannan bar chart ɗin. So a ƙasa gashi nan in ba ku manta ba ga yadda muka yi bayani, wannan abu na biyu na ƙasa shine chart ɗinmu. To bari mu shiga shortcut na chart ɗin mu ga. Kun ga yadda chart ɗinmu ya koma. Kun gan shi kamar sanda-sanda. To wannan shi ake kira bar chart. Wannan shi ake kira bar chart. Bari mu koma setting ɗinmu mu ƙara gwada wani. In muka shiga cikin line type, in muka ɗau na ƙasan nan, kun gan shi nan line chart, shi kuma sai mu koma chart ɗin, shi kuma bari ku ga yadda ya nuna. Kun gan shi layi ne kawai haka. Gasu nan kawai layi ne. To wannan shi ake kira line chart. So bari mu koma settings ɗinmu. Okay, sorry. Bari mu koma setting ɗinmu mu ƙara ɗaukan candlestick, shine na biyu. To kun ga mun zaɓi candlestick. To bari mu koma chart ɗinmu mu ga ya yake. Kun gan shi? Shi kuma wannan shine candlestick.
Yawanci an fi amfani da candlestick saboda ya fi nuna exactly abubuwan da ake buƙata, shi isa mutane suka fi amfani da candlestick. Amma ga su nan guda uku ne: akwai line chart, akwai bar chart, akwai candlestick. Yauwa, sai abu na gaba. Shi kuma abu na gaba ga shi nan OHLC. Shi kuma wannan shine zai nuna ma open price da high da low da kuma close na price. Shi ma bari mu gwada ticking ɗinsa mu gani. Ko kuma kun ga yanzu ba mu yi ticking ɗinsa ba, to bari mu shiga chart ɗinmu mu gani. Kun gani? Kun ga a chart ɗin nan, in kuka kula can gurin icon ɗin application ɗin inda muka shiga, muke shiga mu shiga wajen setting ɗin, gurin wannan ɗige-ɗigen fari guda uku. In ka kula a ƙasansa ga shi nan kawai currency pair ɗinmu ne Euro USD, sai kuma time frame ɗinmu 15 minutes. Kun ga ba komai a gurin? To bari mu koma setting mu yi ticking ɗin shi wannan OHLC ɗin ku gani. Kun ga yanzu mun yi ticking ɗinsa? To bari mu koma chart ɗinmu mu ga me zai faru. So kun ga ga wasu nambobi nan sun fito. To wannan nambobin su ne open price da kuma low price da high price da kuma close price na kowanne candle in ya zo ƙarshe. So su ma ga shi nan ta inda ake kunna su. Bari mu koma setting mu duba me abu na gaba. Sai kuma na abu na gaba shine data window. Ga shi nan. Shi kuma data window ɗin nan shine zai nuna ma values na indicators ɗinka. So shi wannan sai mun zo indicator tukunna sannan za a fahimce shi sosai, tunda yanzu ba mu zo kan indicator ba. Ita wannan application tana da abubuwa da yawa waɗanda suna da yawa sosai. To insha Allahu kowanne za mu ɗan yi bayaninsa yadda mutane za su fahimta. Yauwa. Sai abu na gaba shi kuma show volumes. So bari mu shiga chart ɗin mu ga. Kun ga a nan ba wani volumes. In kuka kula akwai wani layi da gashi nan daidai nan inda ya raba application ɗin, inda ya raba window ɗin ya zama kamar ya raba guda biyu. To a daidai nan kun ga ba komai. To akwai volumes da in ka ga dama za ka iya fito da shi. Bari mu koma setting ɗin mu ticking ɗin volumes ɗin ku gani. Kun gani? Kun ga ga wajen volumes ɗinmu da ba ticking. Kun gani ko? Inda aka rubuta show volumes gashi nan ba ticking. To bari mu ticking sai mu koma chart ɗinmu sai mu ga me zai faru. To kun gani? Ga volumes nan ya fito. To shi ma ta nan ake fito da shi. Idan ba ma son sa kuma sai mu koma setting sai mu unticking ɗinsa, shikenan ya fita. Kun ga mun dawo chart ɗinmu, kun ga babu shi. To bari mu je next. Me na gaba kuma? Sai kuma abu na gaba shine independent chart. Graphic object created on all symbol chart and the all time frames. Shi kuma wannan shi ma sai mun zo indicator za ku fahimce shi sosai, ko kuma wajen object. Akwai object da ake sawa, za ka iya sa object, za ka iya sa su object ɗin sun haɗa da kamar su arrow, kamar su wannan ya yake da suna, kamar su arrow, kamar su ka zana layi, kamar su triangle, duk ana zana su. So shi wannan independent chart ɗin yana nufin cewar idan ka zana object ko ka sa wani arrow haka akan chart ɗinka, idan kai ticking ɗinsa za ka ba shi damar ya zama kowanne pairs in ka shiga wannan object ɗin ya fito, ko kuma iya na pairs ɗin da kai kake so ya fito. To shine wannan za ka yi ticking ɗinsa. Sai kuma abu na gaba. Sai kuma abu na gaba, shi kuma wannan na gaban shine aka ce the show period separators option draws and the additional vertical lines in the chart that corresponded with the large period time frame before borders. To shi ma wannan sai mun zo bayani akan yadda ake sa object ɗin, sannan shi ma za mu fahimce shi sosai insha Allah. Sai abu na gaba shi kuma ask price line. Shi ma Kun gan shi yanzu mun yi ticking ɗinsa. Bari mu shiga chart ɗinmu ku gani. In kuka duba daga hannunmu na dama can sama ga plus. To a ƙasa in kuka biyo za ku ga ga wani layi nan. Ga shi nan inda ya rubuta wannan 1.17718 ɗin nan. To kun ga zane ɗaya ne ko? To iya price ɗinmu ne kawai na shiga kasuwa. Ba mu fito da ask price ba da kuma bid price. So shine a gurin setting ɗin nan idan kana so ka fito da su za ka yi ticking ɗinsa. Bari ku ga muyi ticking ɗinsa ku gani. Ga shi nan. Bari muyi unticking ɗinsa ku gani. Kun ga ya ɗauke. Kun ga yanzu babu wannan jan layin. To wannan iya price ne na shiga kasuwa. So idan muna so mu fito da bid wannan bid price ɗinmu da ask price, shine in muka komo setting ɗin nan za mu yi ticking ɗinsa, ga shi nan shine zai fito. Sai kuma colors. Nan kuma idan za ka sa kala ne na kan chart ɗin naka, ga shi nan. Bari mu koma ku ga yadda chart ɗinmu yake. Kun ga yadda yake? To bari mu koma mu sa kala ku ga yadda kuma zai zama. Ga shi nan mun shigo chart setting, mun taho gurin colors, ga shi nan. Black on white. Background ɗinmu mu bar shi ya zama white. Sai kuma foreground ɗinmu shi ma za mu iya barinsa a black. Grid ɗin nan za mu iya barinsa. Volumes shi ma za mu iya sa shi ko ya zama red. Sai kuma bar up ɗinmu shi ma za mu iya sa shi ya zama ko shuɗi ne. Sai bar down ɗinmu za mu iya sa shi ya zama ja. Sai bull candle ɗinmu shi kuma me muke so ya zama? Shi kuma bull candle ɗinmu za mu iya sa shi shi ma ya zama blue. Sai kuma bearish candle ɗinmu za mu iya sa shi ya zama red. Sai kuma chart line ɗinmu za mu iya barinsa a black. Bid price ɗinmu shi ma za mu iya canza shi ya koma wata kalar. Sai ask price ɗinmu za mu iya barinsa shi ma a wannan ko kuma mu canza shi ya zama wata kalar daban shi ma. Sai kuma stop loss ɗinmu shi kuma mu bar shi ya zama red. To sai mu sa done. To bari ku ga yadda chart ɗinmu zai koma. Kun ga yadda chart ɗinmu ya kawo. Mun yi adding ɗin colors. Yauwa. To wannan shine kaɗan daga cikin bayanai da za mu yi akan settings ɗinmu. Sai kuma na ƙarshen nan ga su nan: messages, vibrating in kana son vibrating, sai notification, ringtone ɗinka shi ma za ka iya shiga ka canza shi, in kuma ba ka so gaba ɗaya ma za ka iya cire shi. Sai news ɗinka, idan kana so ka rinƙa receiving news update na application shi ma za ka yi ticking, in ba ka so ka yi unticking ɗinsa. Sai kuma interface, shi kuma zai canza ma gaba ɗaya yanayin ma application ɗin naka. Bari ku ga mu taɓa shi. Kun ga yadda ta dawo? Ta canza kala gaba ɗaya, ta canza abubuwan duk sun canza, kusan komai gashi nan a guri ɗaya. Ga pairs ɗinmu nan, ga price ɗinmu nan, bid and ask, ga low price, ga high price nan, ga spread ɗinmu, ga su nan, ga icon ɗinmu na shortcut, ga su nan, ga su nan, ga su nan, duk ga su nan a jere. To wannan shine in ka ticking ɗin wannan interface ɗin nan. To ga setting ɗinmu nan, in muka dawo setting za mu iya cire shi. Shikenan application ɗinmu ya dawo yadda yake da. So wannan shine ɗan taƙaitaccen bayani akan settings na ita wannan application. Ina fatan dai mutane za su gane kuma za su fahimta. To nan gaba kuma in sha Allahu za mu ƙara yi muku bidiyo akan sauran abubuwa da mu yi ba. Akwai sauran abubuwa ga su nan a sama, object da ake sawa da kuma indicators da ake sawa, duk za mu yi muku bayani a kai. Sannan akwai Shortcut nasu, wanda in ka danna tsakiyar ita application ɗin nan, gashi nan zai fito. Gashi nan shortcut ne na time frame da wajen indicators ɗin da kuma wajen object ɗin. Duk in ka taɓa tsakiya ka ɗan yi touching, zai kawo masu duk object ne, ta nan ma za ka iya shiga. So wannan shine taƙaitaccen bayani da za mu yi akan settings na ita wannan application. Kar ku manta ku yi mana liking da subscribing domin samun wasu sababbin videos ɗin namu. Mun gode.